Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa cikin wannan tasha mai suna Hausa Internet Technology. A yau ba tare da ɓata lokaci ba za mu nuna muku yadda ake ƙirƙiran WhatsApp link, wato idan mutum yana so ka bashi number naka na WhatsApp, in baka buƙatan ka ba wa mutum number ɗin, kawai sai ka bashi link a matsayin shine number naka. Da zarar mutum ya taɓa wannan link ɗin, kawai zai ga direct ya bashi option da zai tura ma saƙo a direct zuwa cikin WhatsApp ɗin shi. Zai ga kawai kai tsaye ya shigar da shi zuwa wajen da zai tura ma saƙo kamar kuna chat da shi a WhatsApp. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, idan ka tashi yin wannan aiki za ka shiga cikin browser naka ne kamar hakan nan. Za ka shigo, da farko za ka zo ka rubuta create WhatsApp link. Bara mu dawo free da farko kamar yadda kuke gani. Za ka zo daidai inda ake rubuta search ɗin nan, a daidai wajen search ɗin nan za ka shiga. Sai ka rubuta create WhatsApp link misali kamar hakan nan. Za ka rubuta create WhatsApp link, WhatsApp link. Kamar yadda kuke gani kamar hakan nan, sai ka taɓa alamun search ɗin nan kamar haka. Sai ka ɗan bashi lokaci, da ya gama search da kai zai wuce zuwa cikin nan kamar haka. Gashin nan kamar yadda kuke gani, da farko gashin nan create WhatsApp link. Sai ka taɓa wannan na farko ɗin kamar yadda kuke ganin shi nan. Direct zai wuce da kai zuwa cikin wannan shafi kamar yadda kuke ganin shi, gashin nan create WhatsApp link. Sai ka ɗan jawo daga ƙasa kamar hakan nan. In ka ɗan jawo daga ƙasa, gashi daidai nan gurin inda aka ce ma "What will you like to do today?" Gashin nan. Sai ka zaɓi wannan zaɓi na farko ɗin nan, gashi create a free WhatsApp link. Gashin nan wannan zaɓi na farko ɗin. Idan ka taɓa shi kamar hakan nan, zai sauko da kai zuwa inda aka sa phone number naka. Gashin nan kamar yadda kuke gani, type your WhatsApp phone number. A WhatsApp number da kake WhatsApp da ita, sai ka zo daidai wannan gurin ka sa ta kamar hakan nan. Kamar yadda kuke gani yanzu gashin nan na riga na gama sa number na. Sai ka zo daga daidai ƙasan nan, ga inda aka ce ma custom message. A daidai wannan gurin ka ga dama za ka iya rubuta message ɗin da wato mutum da ya taɓa link ɗin zai ga wannan message ɗin. Misali, mutum da ya taɓa wannan link ɗin, da ya taɓa link ɗin already zai ga shi da kansa kawai har ya tura maka sallama. In ka ga dama za ka iya sa ko sallama ko hello ko hi ko wani abu, ta yadda da zarar mutum ya taɓa link ɗin, saƙon da zai fara faɗo maka kenan. Wato wannan saƙon shi za a fara turo maka kafin mutum ya turo wata magana. Kawai za ka zo daidai wannan wajen, a nan za ka rubuta wannan saƙon da kake so ka fara gani da zarar mutum ya taɓa wannan link ɗin. Sai yanzu misali bara mu saka sallama, misali mu sa assalam kamar hakan nan. Sai ka jawo daga ƙasa inda aka ce wannan generate my WhatsApp link ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar yadda kuke gani. Sai ka taɓa shi generate my WhatsApp link kamar hakan nan. To yanzu gashi already sun ƙirƙirar mana "This is your WhatsApp short link." Gashin nan already sun ƙirƙirar mana shi. Sai ka jawo daga ƙasan kana so ka ga link naka. Ga QR code link naka gashin nan, ka ga dama za ka iya taɓa nan kai add link to QR code ɗin nan, in ka ga dama za ka iya taɓa shi. In kuma zallan link ɗinka kake buƙata ka yi downloading nashi, gashin nan copy link ɗin nan. In ka ga dama za ka iya taɓawa kamar hakan nan, copy link. Yanzu already na riga na yi copy nashi. In kuma kana buƙatan ka yi downloading, gashi daga daidai nan wajen za ka iya taɓawa domin ka yi downloading. To yanzu bara mu shiga cikin WhatsApp ɗina in baku misali da shi wannan abu da muka yi, domin mu ɗan yi practical nashi, wanda ma bai fahimci abin da kyau ba ya gane me ake nufi. A yanzu kamar yadda kuke gani, yanzu bari in tura saƙo zuwa ga wannan number ɗin kamar yadda kuke gani. A yanzu kamar yadda kuke gani, zan tura saƙo zuwa ɗaya, zan tura wannan link ɗin zuwa wannan number ɗin da nake ɗaya WhatsApp ɗina da ita. Yanzu wannan link ɗin zan tura shi ne zuwa can, sai in je can na taɓa link ɗin mu ga me zai faru. Yanzu kamar hakan nan. Yanzu gashi already na tura link ɗin nan zuwa ga wannan ɗaya WhatsApp ɗina ne. To yanzu bara in je in taɓa link ɗin sai mu ga menene abin da zai faru kamar yadda kuke gani. Yanzu bara in shiga cikin ɗaya WhatsApp ɗina kamar yadda kuke gani. Yawwa, saboda ana ɗan turo min tallace-tallace ne, shi yasa na ɗan yi skipping ɗin bidiyo ɗin. Yanzu bara in shiga cikin ɗaya WhatsApp ɗina kamar yadda kuke gani. Shi na tura wannan link ɗin. Okay.
To yanzu ai link ɗin ma bai zo shi ba ma tukunna. Bara in koma in sake turo shi kamar yadda kuke gani. A GB WhatsApp da kuma WhatsApp Business nake amfani da shi. Yanzu bara in sake tura wannan link ɗin mu ga. Yawwa, to yanzu already ina tunanin ya zo shi yanzu. Yanzu gashin nan daga nan sama kamar yadda kuke gani. A yawwa, yanzu kamar yadda kuke gani, gashi ma link ɗin ya zo har sau biyu. To yanzu da misali a ce wannan ka tura wannan link ɗin ne a wani mutumi, misali wani ne ya tambaye ka number ka, kawai sai ka tura mishi wannan link ɗin kamar haka a matsayin ka tura mishi number ka ne. To yanzu bari in taɓa shi kamar yadda kuke gani. A yanzu gashi na taɓa shi, yanzu bara mu ga, bara mu gani. Ok, ya tafi da mu wani guri. Ok, kamar yadda kuke gani yanzu bara mu abin nan yana ɗan tafiya da ni wani waje ne na daban. A yanzu kamar yadda kuke gani zan taɓa link ɗin ne kamar hakan nan. To bara ku ga. Kun ga yanzu already ya tafi da ni kawai direct ga saƙon da zai tura min zuwa cikin waccan number ɗin, kun gani. Da ka taɓa shi kawai already har ma ya baka saƙon da zaka tura wa mutum, gashin nan asalam. Kawai da na taɓa hakan nan yanzu misali link ɗin da na tura wani ne, kun ga da ya taɓa zai turo min saƙo. Ni kuma yanzu bara in koma in shiga cikin WhatsApp ɗina mu ga wannan saƙon da aka turo ɗin. A kamar haka yanzu bara ku ga. Kun ga already gashin nan ya taho. Kun ga ba da number aka yi amfani ba, da WhatsApp link ɗin nan da shi aka yi amfani, gashi an turo min sallama. To da haka ma mutum zai ci gaba da turo maka saƙo, za ku ci gaba da chat da shi ba tare da wani matsala ba. Idan ma mutum baka so ka ba wa mutum number naka ne. A wannan shine hanya da ake bi a ƙirƙiri WhatsApp link. A da fatan an fahimci wannan bidiyo, kada a manta da alamun subscribe, a taɓa alaman ƙararrawa, zaɓi all, da haka za ku riƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Huta lafiya, ma da bidiyo na gaba.